Cutar corona da ake wa matafiyan da suka shigo ko za su fita Najeriya. Gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma ya ce hararen da ake kaiwa ofisoshin hukumar zaɓe a jihar wata maƙarƙashiya ce kawai ta siyasa. Hukumar shige da fice ta ce daga yanzu za a riƙa ƙyale Najeriya da wa'adin aikin fasfon sai ya ƙare shigo Najeriya ba tare da wata hantara ba. A fagen tamola kuwa, yau ne ƙasashen Argentina da Croatia za su ɓarje gumi a wasan kusa na ƙarshe a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Talata, 19 ga watan Jimada Ula, shekara ta 1444 bayan hijira, tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 13 kenan ga watan Disamba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin tarayya ta amince da janye matakan yaƙi da annobar sarƙewar numfashi ta corona, wanda ya haɗe da shawarwarin da aka baiwa matafiya a matsayin matakan kariya da kuma baƙi masu shigowa cikin ƙasar nan, tare da gwajin ƙwayar cutar corona da ake yi wa matafiyan da suka shigo ƙasar nan a nan take. Bayan haka na ƙunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sahanin sakataren gwamnatin tarayya, wanda kuma shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar na fadar shugaban ƙasa, Boss Mustapha, wanda aka fitar ranar Litinin. A cewarsa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da yin amfani da shawarwarin da kwamitin ya bashi da sassautawa tare da janye wasu matakan yaƙi da corona a ƙasar nan a sakamakon raguwar masu kamuwa da cutar da kuma yaɗuwarta a faɗin ƙasa.
To har yanzu al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da sabon tsarin babban bankin ƙasa ya bullo da shi na takaita zagayawar tsabar kuɗi a hannun jama'a. Sai dai Sanata Matthew Ojide har yanzu bai bayyana ra'ayinsa kan ƙayyade yawan kuɗin da jama'a za su iya cira kowace rana ba, kamar yadda babban bankin ƙasa ya bayyana. Yayin wata hira da aka yi da shi cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels a ranar Litinin, ya ce har yanzu majalisar dattawa tana dakon shawarar da kwamitin ta zai bayar bayan ya kammala bincike akan sabon matakin da babban bankin ƙasar ya fito da shi. Ya ƙara da cewa yadda babban bankin ƙasa ke da hurumin bijiro da irin wannan tsare-tsare a saboda dokar da ta kafa shi, ya ce don har tsare-tsaren ba su dace da muradan 'yan ƙasa ba, to babu shakka 'yan majalisar za su binciki al'amarin. Kalaman nasa dai na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da bankin ƙasa CBN ya umarci bankunan ajiya da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su tabbatar da cewa yawan kuɗi da mutum zai iya cira a tsawon mako ɗaya bai wuce ₦100,000 ba, yayin da su ma kamfanoni yawan abin da za su iya cira kar ya wuce ₦500,000 a kowane mako.
A nan kuma, lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana Sani ya ga kan sabuwar dokar da babban bankin ƙasa ya fito da ita na ƙayyade yawan tsabar kuɗi da mutum zai iya cirewa daga asusunsa na banki. Yana mai bayyana matakin a matsayin haramtacce kuma wanda ya saɓa wa doka. Idan ba a manta ba, babban bankin ƙasa ya ce yawan abin da mutum zai iya cira a rana daga banki ko wajen masu POS ba zai wuce ₦20,000 ba daga ranar 9 ga watan Janairun sabuwar shekara. To sai dai a wata sanarwa da lauyan ya fitar, ya ce matakin da babban bankin ƙasa ya ɗauka abin kunya ne kuma ya ci karo da dokokin Najeriya.
To wani labarin kuma, gwamna Hope Uzodinma na jihar Imo ya yi Allah wadai da karuwar jerin hare-hare da ake kaiwa ofisoshin hukumar zaɓe ta ƙasa da ke jihar, inda ya bayyana al'amarin a matsayin wata maƙarƙashiya ta siyasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a shirkutar rundunar 'yan sandan jihar Imo da ke birnin Owerri a ranar Litinin, bayan wani hari da aka kai shalkwatar reshen ofishin hukumar zaɓe da ke kudu maso gabashin jihar, wanda ya sanadin mutuwar mutane biyar a nan take. Idan ba a manta ba, kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa Festus Okoye ya bayyana cewa muhimman kayayyakin zaɓe da ke ajiye a ofishin sun lalace a sakamakon harin da aka kai. A 'yan makonnin da suka gabata, ofishin hukumar zaɓe da ke jihar na fuskantar yawaitar kai masa harare, yayin da ya rage ƙasa da watanni 3 a da babban zaɓen ƙasar da ke tafi.
'Yan ta'adda da dama ne suka ji munanan raunuka da harbin bindiga bayan da tawagar 'yan sanda a jihar Katsina suka daƙile yunkurinsu na kai hari, inda suka yi musu ƙofar rago tare da yi musayar wuta a tsakanin su. An kama biyu daga cikin 'yan ta'addar a nan take, yayin da kuma aka kubatar da wasu mutane biyar da aka yi garkuwa da su. Wannan dai na zuwa ne bayan da 'yan ta'addar suka kai wani hari yankin unguwar Rinji da ke garin Yau da ke karamar hukumar Kurfa a jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya ce abin ya faru ne a jiya bayan da jami'an 'yan sanda suka samu wani kiran neman ɗaukin gaggawa kan yadda 'yan ta'addar suka sace wani a garin mai suna Alhaji Ali tare da waɗansu mutane huɗu.
To hakan dai yana zuwa ne yayin da ɗan takarar shugabancin Ƙasar nan ƙarƙashin jam'iyyar APC Asiwaju Bola Tinubu ya alkawarin kakkaɓe 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda a jihar Kaduna da sauran waɗansu yankuna da ke arewacin ƙasar nan matuƙar aka zaɓe shi a matsayin shugaban tarayyar Najeriya. Tinubu ya bayar da wannan tabbaci ne ranar Litinin yayin wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna domin jajanta wa 'yan uwan waɗanda harin ya 'yan bindiga ya ritsa da su a yankin a kwanan nan. Da yake jawabi a fadar mai martaba sarkin Birnin Gwari, Alhaji Zubairu Mai Gwari, Tinubu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga al'ummar masarautar bisa rashe-rashen da aka yi da kuma salwantar rayuka da dama a tsawon shekaru da suka gabata a saboda harin 'yan bindiga. Ya ƙara da cewa ya kai ziyarar birnin na Gwari ne domin fuskantar ƙalubalen rashin tsaro da tattalin arziki da yankin ke fuskanta domin ɗaukar matakan da suka dace.
Idan muka dawo gida, Kanon Dabo kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce jami'an hukumar kula da shige da fice da suka zo daga makarantar bada horo kan harkokin shige da fice ta ƙasa da ke Olu za su yi gwajin harbin bindiga na tsawon kwanaki 4 a yankin Hawan Kalba da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa da ke nan jihar Kano. Jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Litinin. Ya ce za su fara gwajin harbin bindigar da ka gobe 14 ga watan da muke ciki har zuwa ranar Asabar 17 ga watan Disamba daga ƙarfe 6 na safiya zuwa ƙarfe 6 na yammaci a kulle yaumin. Sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, Mamman Dauda, ya ji hankalin al'umma, musamman waɗanda ke zaune a yankunan Dambazau da Gangaren Dutse da Tumfafi da Lama da dukkaninsu a ƙananan hukumar Dawakin Tofa da Ungogo da ke nan Kano da su ƙauracewa wajen da za a yi gwajin harbin bindigar, sannan kuma kada su razana da ƙarar harbin bindiga da za su ji.
Wanda ya je ya lalata.
To da fatan za mana aikin gafara. Wani ɓangaren kuma, gwamnatin tarayya ta roƙi al'ummar jihar Kano da sauran masu amfani da hanya kan titin Zaria su yi haƙuri da jingiri da ake samu wajen aikin gyaran gadar sama ta Ado Bayero da ke gyaɗe-gyaɗe a Kano bayan shafe sama da watanni 6 da lalacewar wani ɓangare na gadar. Ƙaramin ministan ayyuka gidaje na ƙasa Umar Ibrahim El Yakub shi ne ya wannan roƙuwa wata zantawa da manema labarai a nan Kano. Ya ce gwamnatin tarayya ta damu da cunkoso da wahalhalu da masu ababen hawa ke fuskanta sanadiyar wannan matsala. Sai dai ya ce tun bayan lalacewar hannu ɗaya na gadar da wani mara kishin ƙasa mai babbar mota ya haddasa, ma'aikatarsa na aiki tukuru wajen ganin an gyara gadar. Sai dai ana bin aikin bisa ƙwarewa domin yin inganci yadda ba za a sa rayuwar mutane cikin hatsari ba.
Lalata gadar ganganci ya je yi saboda an sa bariya, an hana manyan motoci hawa, wanda shi ya jawo nauyin kayan motar da babban motar da ƙarfin jack ya huda gadar. Da ya huda ta kuma an zaci ma ƙarami ne aikin da aka buɗe, sai aka babban aiki ne. Sai da aka buɗe shi aka ɗau lokaci ana sa kankare da duwatsu da rodi saboda a tabbatar da ingancin ta. To bayan an gama wannan, akwai expansion joints da wani ƙarfe ne da ake sawa wanda shi ma ba a nan ake yin sa ba, sai an je an yi shi a factory an kawo an sa. To wannan karfen dai an yi oda, ina sa ran Allah da nan da wannan satin watakila za mu shiga za a kawo a saka. In an saka kuma sannan a yi kwalta a kan. Harkar gada ba karama aba bace. Na ce dole sai mun tabbatar da ingancinta, ba kawai inda aka gyara ba, inda ma da ba a zace yana da matsala ba, a tabbatar da ingancinsa kuma an yi masa gyaran da in aka buɗe ta za a daɗe ana mora.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zallami. Sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mana Facebook akan Arewa Radio 93.1 a da aka ce mu.
Ina matasa! Eh, lallai Najeriya ta ɗauki harami, kowa ya ji a jikinsa. Talakawa na buƙatar canji na alheri. Shi yasa da jam'iyyar NNPP ta yi kira suka amsa da babbar murya suka ce madugu kafar ka kafar mu. Kasuwa ta taɓarɓare, ilimi ya jikkata, lafiya kuwa tana ta koken rai kwakwai mutu kwakwai. An cefanar da jihar Kano ƙarƙashin gurɓataccen mulki na son zuciya. Shi yasa jam'iyyar NNPP ke fatan kawo muku ɗauki. Mai kamar zuwa dai shi akan aika. Ya al'ummar Najeriya da jihar Kano Dabo mai albarka, domin samun makoma ta gari shekara ta 2023, ko tabbata kun zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, kuma ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, duk a jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Wannan saƙo ne daga Alhaji Wada Abdullahi Rano.
Barkama da dawowa, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Masu zanga-zanga a ƙasar Peru sun sake ci gaba da zaman dirshan tare da faɗaɗa zanga-zangar da suke yi zuwa yankuna da dama, yayin da kiraye-kirayen sabon zaɓe da sakin tsohon shugaban ƙasar Pedro Castillo ke ci gaba da ƙaruwa a faɗin ƙasar. Ɗaruruwan masu borin sun ci gaba da ƙona tayoyi da itace da kuma saka zuwa duwatsu akan tituna tare da toshe hanyar sauka da tashin jiragen sama a birnin na biyu mafi girma a ƙasar, Arequipa, domin nuna da adawarsu kan matakin tsige Castillo da kuma kama shi, yayin da suke ci gaba da mamaye titunan ƙasar. Adadin waɗanda suka mutu a zanga-zangar ya ƙaru zuwa mutane huɗu, kamar yadda hukumomi a ƙasar suka bayyana, tun bayan wata arangama da aka yi a ƙarshen mako tsakanin masu zanga-zangar da 'yan sanda a kudancin birnin Andahuaylas da ke kudancin ƙasar. Lamarin dai ya yi sanadiyar mutuwar mutane biyu tare da jikata kimanin biyar. Duk da alkawarin gudanar da zaɓukan farko da sabon shugaban ƙasar Dina Boluarte, wadda aka yi gaggawar rantsar da ita domin maye gurbin Castillo bayan tsige shi a makon da gabata, zanga-zangar ta faɗaɗa musamman ma a garuruwan arewacin Peru da Andean.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen na kasuwanci, hukumar shige da fice ta ƙasa ta bayyana cewa daga yanzu 'yan Najeriya da suka dawo ƙasar nan tare da fasfo da wa'adin aikin sai ƙare, za a ƙyale su su shiga cikin Najeriya. Bayanin hakan dai na ƙunshi ne cikin wata takarda da hukumar ta aike da ita ga daukacin shugabannin rassanta da kuma waɗanda suke a filayen jiragen sama na ƙasa. A cewar takardar mai ɗauke da sa hannun mataimakin shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa mai kula da harkokin ƙasashen waje, DCI BM Lawal, ya ce shugaban hukumar Isa Idris ya ba da umarnin ƙyale 'yan Najeriya da wa'adin fasfo ɗinsu ya ƙare shigo Najeriya ba tare da wani katsalandan ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
Mai horas da tawagar 'yan wasan ƙasar Argentina Lionel Scaloni ya tabbatar da cewa 'yan wasansa sun shirya tsaf domin buga wasan kusa da na ƙarshe a gasar kofin duniya da ƙasar Croatia a yau. Gwarzon dan wasan duniya Lionel Messi na ƙasar Argentina za su kara da fitaccen ɗan wasan ƙasar Croatia Luka Modric a wasan kusa da na ƙarshe, yayin da zakarin gasar a shekarar 2018 ƙasar Faransa za ta ke ni da Morocco a gobe. Bayan shafi makonni 3 ana gasar a ƙasar, ƙungiyoyi huɗu ne suka rage a yayin da ake kan hanyar karkare gasar.
To musaro ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin na cewa maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa, maso ɗan tsuntsu shi yake bin sa da jifa. Kar maganar kenan wannan rana ta Talata, daga ita sai Laraba. Sandra Ƙaurace ta tsara su. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.